Wata rayuwa ɗan adam na ƙaruwa. Ni na sani tabbaci ga gudunmuwa. Wata rayuwa, wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa tana da kyau. Wata rayuwa na tsinci kaina damuwa. Wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa.
Kun gane ko? Yana da kyau a ce don Allah ku mai da hankalinku daga karatu da abubuwan da aka gaya muku. Saboda bai yiwuwa a ce don zaka ga wasu sai a hankali. Akwai ma daga waɗanku daga cikinku, akwai lokacin da na taɓa wucewa na ji suna magana da cewa malamin nan ta cika tsanani, menene. Ni ma haka muka fito. Karatun nan zai muku amfani wata rana fa. Wallahi za ku ga amfani ne sosai. Gaskiya. Gane ko? Yana da kyau a ce a cikin makaranta da abin da aka yi, dan Allah ya ku rinƙa duba karatu, irin abubuwan da ake muku bayani, saboda wata rana za su iya muku amfani. Musamman ma in kuka ƙare.
Wayo! Wayo!
Me yake faruwa wai?
Wai aka yi ne, wa yake mana?
To ai ni ma shine na ji ihu. Ko kunama ce ta ciji wani?
Wai wa ke kuwan nan ne? An ga kowa ne?
Waye? Ba mu san kowa ne ba. Gaskiya bai dace ba. Kun gani to, kun ga irin abubuwan da nake gaya musu, nake gaya muku, musamman ma kai mai gaba. Yanzu ka diba wannan rayuwa. Yakan yi kila ma aljanu ne ko wani abu, kuma a ce an rinka mana ihu. Wannan wani irin fitina ce. Kai, yayi ne bayani kana wani ɗaɗɗaga mun murya. Ba zai gaya maka gaskiya ba?
Shi baya son gaskiya ne, saboda sunansa Bello.
Kana ji, ba na son shashanci.
Malama, yi haƙuri.
Ba na son shashanci.
Sorry, malama.
Ya haƙuri, malama, ya haƙuri. Haba dan Allah, wannan rayuwa, wannan abun. An rintuma mana ihu, jama'a.
Kuma an mai magana ai baya ji.
Malama, action ɗin da zai.
Yanzu haka wani jaki ne wallahi.
To, ina na sani?
Ta magana ta.
Kai malam. Kai.
Madam, gagare dai ko?
Gagare? To dama kana cikin ajin ne?
Ina ciki mana, madam.
Kana ciki? Ah, to abin da ya sa ban ganka ba shi ya sa.
A, ina ciki.
Kana ciki? To Allah ya kyauta.
Wata rayuwa.
Rayuwa kenan. Kun ji dama, kun ga dama irin abubuwan da nake gaya muku. Musamman ma kai mai gaba. Me amfanin ta akan biro dan Allah?
Rayuwa. Wata rayuwa.
Kamar yadda na ce muku, wannan assignment kowa ya yi ranar Monday mu haɗu da shi. Kai, Gifted! Zo, ai na ce ka daina zama a baya. Saboda ire-iren ku masu ƙoƙari, koyaushe suna gaba.
Malam, daina.
Ya haƙuri. Ai sai saboda ƙoƙarin ka nake da.
Gifted!
Aka zo assignment ba zai A wurin.
Gifted! Abokin akwai ilimi gare ka, shi yasa ka mai da
Za a tashi.
Ke mai tsoro kana ko kina ƙoƙari ko? To ki zauna ki karatu, dan ina ga karatun ki ne zai hidda ki. Abbas. Kai jarabawa kana yi, wuri na da haka wuce, kowa sai ya tarke.
To mallam, wani wallahi yana buƙatar a ga dan kwanaki babana sai da yin magana a kai. Ya ce kullum ana wuce ni ina wuri guda.
Malam, sata amsa yake wallahi.
Ina ruwanka?
Wallahi sata amsa.
Ina ruwanka?
Ka duba cikin jakar, ka duba cikin jakarsa duk za ka gani sata
Ga wannan duk makarantar nan ba wanda zai hana shi.
Ko malam, malam ai ba da ka nake da shi kawai, tsohon ɗan iska ne.
Kai ya haka ne ana magana da ba kamata ka tambaya kana riƙe waya.
Kina da tambaya ne?
Ina da magana, malam.
To me magana?
Gaskiya ya kamata a ce waɗanda su rinka yanke gashin nan suka zuwa da shi makaranta, malam.
Ni na sani tabbaci ga gudunmuwa. Wata rayuwa, wata rayuwa, babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa, tana da kyau. Wata rayuwa na tsinci kaina damuwa. Wata rayuwa babu kyau. Wata rayuwa, wata rayuwa, babu kyau. Wata rayuwa. Zuciya na faɗin sai ke, na so ki so na can gaske, babu ke na zane.
Awa na gaya ma kai kwana biyu wani makarantar nan kawai shigo wata nake. Wallahi kwata-kwata irin daɗin nan ma da nake ji na makarantar nan yanzu kwata-kwata ba na ji. Ko mi karatu ko kan mi karatu wala mi cila a yau ba wani tara mana da aka yi, kai ma an tara ma ai.
Action mana aiki.
Haba na gaya ma so nake in samu wasu 'yan kuɗaɗe in na Garba a wajen da yar joka nake so in siya ma mutumina.
Allah dai ya dan wani sai da kai.
Eh, wala.
A ba zan biya mai ba, ana magana joka kai kanka ba fita da Allah.
Kasta.
Casting. Ya ma yi min casting wannan gayan din wallahi.
Gabari wannan na tunanin.
Ana magana joka kai zauna nan.
Bujoka, bujoka.
Zauna nan.
Ke wallahi in kika so ne a makarantar nan zaki ji daɗi, ina iya yi miki komai kuma ba wanda ya isa ko ya nuna miki. A ce bebin gagara ce ke, ai an gama magana. Zaki taka kowa, ki ci mutuncin kowa. Ke ko principal ne kika gaya miki wani kallon da baki gane da shi ba, ki kwaɗa mai mari.
Kwaɗa mai.
A to minti nawa?
Ba abin da zai faru.
Me zai faru to? Waye isa ya taɓa ki nan? In ya taso ki ce kai bebin gagara ce wallahi.
Sai ni na gagare.
Wallahi da ki ga ko ba zan na gawo ba wani wannan wallakar. Ina ƙara gaya miki. Ki abin da kike so.
Mai gida? A wannan tsinannin yaron nan ne gagare tare da budurwanka. Kowa sai ya yi.
A kira shi.
Kai gagara ake ce ma kowa, kai ashe ma maci amana ne.
Kai?
Kai ashe maci amana ne ma.
Waye maci amana?
Ke kuma da Allah me na ki na kula wannan gajan?
Kai wai waye gaja? Kai ke dalla gabara.
Maciyaci ma da kai.
Waye gaja?
Kai ne gaja, an ce ma gajan, an ce ma.
Yanzu kai
Kake ci mai mutunci ya.
To ba zan ci mai mutunci ba, ya za yake kula wannan gajan ma?
Kai wai waye gaja?
Tsami, tsami ma yake yi wallahi. Zo mu je, mai gida na kiranki.
Ka je, ina zuwa.
Dan manya yake kiranki.
Ce mai Ina zuwa.
Ki zo mu je da Allah.
Wala ko dan yarinya ne yake kiranki ba za ki ji ba.
Ki zo mu je.
Kaji?
To yayi.
Bari in je in ji me zai ce.
To yayi, ba komai.
Ina zuwa.
Kuɗi kuɗi me ba sa sa. Yanzu da ina da kuɗi ba dan manya ba ko dan gargajiya ne ya isa ya zo tafi da wannan yarinya. Sai da naje na gama shawo kan abu. Allah ya isa.
Lafiya na ganki kin yi zaune kin yi zaune sai tunani kike?
Wallahi to ina ta nazari dai na rayuwa ne kawai. Kwana biyu nan gaba ɗaya na rasa me yake damuna. Gaba ɗaya ko karatu ma na kasa yi, baka kula da ni ko a aji ba, bana karatu. Na rasa me yake damuna.
Malama Aisha, gaskiya duk irin wannan Abubuwan suna faruwa ga kowane ɗan adam. Yau ma za ka iya ganin duniyar ma kwata-kwata ba ta yi ma daɗi.
Gaskiya ne.
Yau ka ji ta da daɗi, gobe kuma ka ji ta ba daɗi. Kowane ɗan adam yana irin wannan a rayuwarsa. Da hakan ga ki zan kai haƙuri da zuciyarki. Kar ki kai kanki ko ki kai tunaninki inda Allah bai kai ki ba. Komai a hankali ake yin sa.
Haka ne, insha Allah zan rage.
Kuma ki yawaita zama ke kaɗai. Yana da kyau mutum na ɗan alaƙa a cikin mutane, ana ɗan hira, wasa da dariya.
Ce ina soyayya da ke, kina kula irin wayannan gajojin yaran a cikin makaranta. So kike ki ja min raini.
Excuse me? Waye gaja?
Wannan yaran da na ganki tare da shi, me ake ce mai nema?
Gagara wai?
Gagara na ji suke ce mai. Zai kamata a ce kina kula ni, kina kula wancan gajan yaran.
To ai Gagara gaskiya he's a nice person. Yana da mutunci. A duk lokacin da zan gan shi yana faranta min rai sosai.
Ok, ni in kin zo guri na bana faranta miki rai kenan.
Ni kan ban ce ba.
Haka ne mana.
Ban faɗa ba.
Ni bana baki farin ciki kenan in kin zo.
Excuse me. Sai ka dinga ce gaja gaja gaja. Ni fa ni tsakanina da Gagara ba soyayya ba ce. Shi yana so na, amma ni ba wai son sa nake yi ba. Kawai dai ina son sa ne, muna mutunci da shi. In yana muna hira yana ban nishaɗi, yana faranta min rai. Shi yasa nake kula shi.
Ok, abin da ke gani ya dace kenan ko?
Ni dai kawai faranta min rai yake yi.
Kenan ba damuwa, tunda kin ga haka ya dace ki je ki ci gaba da yi. Ba wani abu.
Ba in fahimce ka ba.
To me zan ce miki? Kin ce yana faranta miki rai, ni in kin zo guri na ba na faranta miki rai. Kin ga Allah ba mamaki yana da wani abu wanda ni ba ni da shi.
Shikenan. Na gode.
Na damuwa, na gode ne.
Wata rayuwa.